Mu nan a Izala aka haife mu. Ni ban taɓa yin ɗariƙa ba, ban taɓa ɗana ta ba. Mu haihuwar Izala ne. Ɗahir Bauchin na raye aka fa Izala har aka ƙyanƙyashe irin mu. Bai iya hana wannan ba, sai Ibrahim ne zai iya? Abin da baban shi bai iya ba shine zai iya? Iyayenmu ne suka shiga, amma mu a cikin ta aka haife mu. Ƴaƴanmu kuma gashi nan muna da su yanzu haka, ƴaƴanmu su kuma jikokin Izala ne da ta taɓa kunnanta, amma mu a cikin ta aka haife mu. Kuma wallahi shehi ya gaza. Malam Abubakar Gumi ya daɗe da rasuwa, amma duba ka ga al'ummar Malam Abubakar Muhammad Gumi yau. Na ga wani malami jiya da ya faɗa, kuma duk cikin ku aka ɗebo. Tunda kun ce kafa ta aka yi, tarihin ta bai da tsawo, ba mu gaji addini ba. To gashi nan an kafa, mun kwashe mutanen ku, mun kwashe a ɗariƙar Ƙadiriya, mun kwashe a Tijjaniya. Kaga wannan kaɗai a shaida za ku daina faɗi, wannan yana nuna gazawar Shehu Ɗahiru Bauchi ne. An kafa Izala a gaban shi, da fara da mutum. Abin da ya faru bayan wasu daga cikin malaman Ahlus Sunna, malaman da suke da'awa ta sunna a wannan ƙasa, sun kai mai ta'aziyya na rasuwar mahaifinsa. Kowa ya ga irin maganganun da ya fito yi, ko dai kafin zuwansu ko bayan zuwansu, wanda suke nuna irin gabarsa da ƙiyayyarsa ga Izala da kuma Ahlus Sunna, ta yadda duk irin karar da wasu daga cikin 'yan Izala suka mai da Ahlus Sunna, da yi mai addu'a, na tura mai da saƙon ta'aziyya, na tashi su je, bai kasa ya yi musu mujamala ko ya musu wato ainihin taƙiyya ba. Duk da haka sai da ya wato ainihin ya bayyanar da irin gabarsa da ƙiyayyarsa gare su. A zan kunna mana maganganun mu ji su, sannan mu yi bayanin da muke so mu yi, da na ce abin da Ɗahiru Bauchi ya kasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, Ibrahim Ɗahiru Usman Bauchi ba zai iya ba. Bari in fara da sa mana wanda magana ne ya yi tukuna.
Haka yayi tafi don ya haɗa kan musulmai, ya haɗa kan masu gaskiya, don saboda sharrin wahabiyanci zai shigo, zai nemi ya raba kan musulmai. Duk wanda ya zo ya ga salatin jana'iza da aka yi wa shehi, ya san cewa mutanen Allah sun fi mutanen banza yawa a ƙasar mu. Saboda haka aikin mutanen banza aikin ƙarya suka yi. Kawai mu yanzu mu fito, ba ma tsoron kowa sai Allah. Kuma duk wanda yake zai ci mana mutunci, za mu ci masa mutunci. In ne zai ci mutuncin wannan addini, to kar mu tsaya, mu fito ko mu yadda yanda aka haife ka aka haife mu. Amma mu iyayenmu sun haife mu ne Muhammadawa, masoya manzon Allah. Ku kuma iyayenku sun haife ku makiya annabi. Tun zamanin tun Adamu ake fada da irin su, ba za a daina fada ba. Zamanin annabi ma akwai su munafukai, haka wannan zamanin ma.
Ya ce su iyayensu sun haife su ne Muhammadawa, masoya annabi, su kuma Wahabiyawa iyayensu sun haife su ne maƙiya annabi, ko kuma su iyayensu sun haife su ne maƙiya annabi. Yanzu nan muna tambaya da suwa yake, suwaye aka haifa maƙiya annabi? Shi yasa muka faɗa cewa akwai abin mamaki da abin tausayi, mutum ya bar aƙidarsa, ya bar littafinsa, ya bar karantarwarsa da manhajinsa na Ahlus Sunna wal Jama'a dan yayi wa ɗan bid'a kara, amma shi ɗan bid'an ya kasa barin aƙidarsa. Gashi a daidai lokacin da ake mai wannan ta'aziyar, wannan ƙiyayyar da ke tsakanin shi da Ahlus Sunna, ƙiyayyar da take tsakanin shi da Wahabiyawa, ƙiyayyar da ke tsakanin shi da ƴan Izala, har yanzu bai batta ba. Duk karar da abai yana ce muku maƙiya annabi. Me matsayin maƙiyin annabi a musulunci? Shi in mutum ya ce da kai maƙiyin annabi, yaban ka ko kuma suka kai, kana musulunci ko kana kafirci a gurin shi? Abin da ya faɗa kenan. Da haka a wannan kilin na bidiyo, Shehu Ibrahim yana maganar cewa ya ɗau aniya, ya ɗau haramar wato ainihin zai yi iyayensa wajen ɗorawa akan irin abin da shehi yake a kai. Kuma suna nan, su ne aka haifa da son annabi, ku kuma Ahlus Sunna ku ne aka haifa da ƙin annabi. To shine Malam Abdulrahman Azzamfari, Allah ya saka mai da alheri, da ya ga wannan bidiyon sai ransa ya ɓaci, sai ya zabura, ya ji zafi saboda tasirin sunna, a kalli Ahlus Sunna a ce mai maƙiyin annabi, a ce mai wanda aka haifa da ƙin annabi.
Wannan abin sai ya taɓa mai rayuwa.
Wallahi ƙarya kama ƙarya take yi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maudu Ibrahim, a waali jam? No comri, no kuuɗe, no muyal, Joomiraawo walla en. Malam Ibrahim, tokka sese, tokka sese. Peeyina hoore ma, Modibbo Ibrahim, peeyina hoore ma. Baaba ma, o tampi lalliki sunna, e ɓe sunna. Amma a waawata lalliki sunna e ɓe sunna. Peeyina hoore ma, a hefti, a nani, Modibbo Ibrahim? Wallahi ba za ka iya ba. Wallahi ba za ka iya ba. Babanka bai iya ba har ya shekara 100. Kai ma ba za ka iya ba wallahi. Da za ka shekara 1000, wallahi ba za ka iya ba. Kama hutar da kanka kawai. Sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka buɗe baki ka ce ku an haihe ku Muhammadawa. Ahlus sunna an haihe su maƙiyan Annabi. Wannan wa
Wannan bidiyon Malam Abdul Zamfari yayi irin jin zafin abin da shi Ibrahim Ɗahiru Usman Bauchi ya faɗa, cewa an haife su su Muhammadawa, Ahlus sunna an haife su da ƙiyayya maƙiya Annabi. Malam Abdulrahman Azamfari ya gaya mai ƙarya kake kuma ba za ka iya ba. Title ɗin da na ba wannan bidiyo, ya ce abin da babanka ya shekara 100 bai iya ba, kai ba za ka iya ba. Bi ma'ana, ƙiyayyar da baban shi ya yi tsawon shekara 100 yana ƙiyayya da Ahlus sunna da 'yan izala, kuma ya kasa cimma nasara, a yau sai kai Ibrahim Ɗahiru Usman Bauchi ka ce za ka iya? Wala ba za ka iya ba. To bayan Malam Abdulrahman Azamfari ya yi wannan, sai aka samu Imam Mujtaba Mai Ɓarota daga Kaduna. Sai ya zo ya hau bidiyo ya ci mutuncin Malam Azamfari ko ya yi masa raddi. A daidai lokacin da yake raddi yana ƙoƙari ya ce wai raddi ne da ba zai wuce guri ba kuma ba zai yi cin mutunci ba. Amma abu na farko, ka kalli fuskar Malam Abdulrahman Azamfari, ka kalli fuskar Ibrahim Ɗahir Usman Bauchi, dukka fararen gemu ne da su. Idan Malam Abdulrahman Azamfari ya maiwa da Ibrahim Ɗahir Usman Bauchi martani, bai yi laifi ba, kuma sa'an shi ne a shekaru, sa'an shi ne a ilimi. Amma Mujtaba Mai Ɓarota, ka zo ka kalli mutum irin Malam Abdulrahman Azamfari da ya haife ka, ƙila ma ya yi jika da kai, dan ya taɓa sa'an shi a shekaru da ilimi ka ce za ka maimai da martani. Ku da kuke da ku ne masu tarbiyya, wannan akwai tarbiyya a ciki? Ai mun ga Ibrahim Ɗahir Bauchi ya yi maganganun da yi, amma ba mu ce mai komi ba. Muna jira wani cikin ku ya fito ya tsarkake, ko kuma wani cikin Ahlus sunna ya fito yi maganganu, sannan mu fito ta kanshi. Saboda dama abin da ya faɗa mun san abin da yake a kai ne, ba buƙatar sai mun fito mun yi martani. Amma Malam Abdulrahman da ya fito a matsayin level ɗinsa ne, shekarun su kusan ɗaya ne, in ma wani bai fi wani ba a cikin su, in wani ya fi wani a cikin su da kaɗan ne. Kai Malam Murtala Mai Ɓarota, ka fito ka kafe Malam Azamfari, kuma ka gaya mai shi ma ubansa bai isa ba, ubansa bai isa ba ya hana ɗariƙa. Yanzu inda zan fito in ce kai ma ubanka bai isa ba, kuma sai a ce ne rashin kunya. Ko in fito in ce uban Ɗahiru Bauchi ma bai isa ba, sai a ce ne rashin kunya. Alhali kai ka fara, Malamin Ɓarota.
Kai ma babanka bai iya ba, in dai faɗa da ɗariƙa ne, ballantana kai. Modibbo Azamfari, babanka shi ma ya kasa faɗa da ɗariƙa ko faɗa da Shehu Ɗahiru Bauchi, ballantana kai. Ina tunanin kamar irin wannan kalmar ce kai amfani da ita akan Maulanmu Sheikh Ibrahim Sheikh Ɗahiru Bauchi. Ba mu ƙara ba, ba mu rage ba, kuma ba za mu ƙara ba, ba za mu rage ba. Amma ina so ka sani, malamin ka ma Sheikh Abubakar Muhammad Gumi haka ya tafi ya bar wannan ɗariƙan, kuma kullum shiganta ake. Ko ni yanzu, wallahi azim, wallahi azim, masu shiga ɗariƙa a hannu suna da yawa, saboda ba aikin riya muke ba. Shi yasa ba dole sai mun rinka ɗauka muna kawo midiya ba. Kullum ɗariƙa gaba take yi, ba baya take.
Alhali kai ka fara. Inda ka bar abin iya Malam Abdulrahman Azamfari tsakanin shi da Malam Ibrahim, da magana nan ta wuce.
Malam Abdurrahman Azamfari ya kai ya gaya wa Ibrahim Dahiru Bauchi wannan magana. Malam Ibrahim Dahiru Bauchi ya kai iga Azamfari wannan maganar. Amma kai don Allah, da shekarunka da girmanka da iliminka, ya kai ka kalli Malam Abdurrahman Azamfari ka ce mai ubansa bai isa ba? To da haka kai za ka jawo ma ɗan kuka, ɗan kuka ne mai jama uwarsa zagi. Wallahi abin da Malam Azamfari ya faɗa haka ne. Abin duk da Ɗahiru Bauchi bai iya ba, Ibrahim ya yi kaɗan. Wallahi ya ce zai iya. Irin wannan gabar gata da wannan ƙiyayyar haka Ɗahiru Bauchi ya rayu yana yin ta.
Amma ba a bin yan izala sallah, amma ba a bin yan izala sallah, saboda hadisai guda biyu. Hadisi na farko, ami yana cewa sallu khalfa man qala la ilaha illallah, sallu ala man qala la ilaha illallah. Kowane musulmi faɗin la ilaha illallah ya wuce, ka bi shi sallah. Kowane musulmi faɗin la ilaha illallah in ya mutu, kai man sallah. Ami kenan. Mai tafsiri ya zo ya ce man qala ya kafiru faqad ba biya aduwa. Duk musulmin da ya faɗa dan uwansa musulmi kafiri, to biyun nan ɗayan su ya zama kafiri. To dan izala ce ko uwarsa in bata izala ba kafira ce. To dan izala ce ko uwarsa in bata izala ba kafira ce. Ko ubansa in ba shiga izala ba kafiri ne. Wato shi dai bai gaji addini ba kenan, shi dan izala ba bai gaji addini ba. Addinin sa daga shekara 30 kawo yanzu ne, iyayensa ba musulmi ba, tunda ba su izala ba. Ya ce duk wanda bai izala ba kafiri ne, iyayensu ba su izala ba, saboda haka su ba su gaji addini ba kenan, iyayensu ba sa da addini. Saboda haka ba a bin su sallah. In ka bi sallah ka karyata annabi da yake ahaduhuma.
Su gaji addini bai ce Abubakar Gumi fasiki ne, mutumin banza ne, ta barna ya karanta da ta'addanci. Abin fa da ita yake nan a tsawon shekara 100 nan da yi, amma bai yi nasara ba. Sai yau Ibrahim Dahiru Bauchi ne zai yi nasara? Yana wannan surutan fa aka kafa izalar. Mu nan a izala aka haife mu. Ni ban taɓa yin ɗariƙa ba, ban taɓa ɗana ta ba. Mu haihuwar izala ne. Ɗahir Bauchin na raye aka fa izala har aka ƙyanƙyashe irin mu. Bai iya hana wannan ba, sai Ibrahim ne zai iya? Abin da baban shi bai iya ba shine zai iya? Iyayenmu ne suka shiga, amma mu a cikin ta aka haife mu. Ƴaƴanmu kuma gashi nan muna da su yanzu haka, ƴaƴanmu su kuma jikokin izala ne da ta taɓa kunnanta, amma mu a cikin ta aka haife mu. Kuma wallahi shehi ya gaza. Malam Abubakar Gumi ya daɗe da rasuwa, amma duba ka ga al'ummar Malam Abubakar Muhammad Gumi yau. Na ga wani malami jiya da ya faɗa, kuma duk cikin ku aka ɗebo. Tunda kun ce kafa ta aka yi, tarihin ta bai da tsawo, ba mu gaji addini ba. To gashi nan an kafa, mun kwashe mutanen ku, mun kwashe a ɗariƙar Ƙadiriya, mun kwashe a Tijjaniya. Kaga wannan kaɗai a shaida za ku daina faɗi, wannan yana nuna gazawa Shehu Ɗahiru Bauchi ne. An kafa izala a gaban shi, da fara da mutum ɗaya, biyu, uku, mutum 10, 20, amma yau gashi nan duk Najeriya babu inda babu izala. Wannan ya nuna gazawar Dahiru Bauchi. Faɗan da ida izala ashe bai yi nasara ba. Faɗan da ita da Abubakar Gumi ashe bai yi nasara ba. Ashe Abubakar Gumi shine ya yi nasara a kan shi. Faɗan da ya da izala, ashe izala ce ta yi nasara a kan shi. Kuma tsakaninka da Allah, izala shiga ake yi ko fita ake yi? Ƙadiriya da Tijjaniya fita ake ko shiga ake yi? Don Allah ka bada wannan amsar. Wannan dubban mutanen, wannan miliyoyin mutanen, don girman Allah daga ina suka fito tunda da ba izalar? Da haka har kullum mutum ya riƙa sanin me zai faɗa, saboda ya riƙa muna jiraye da shi. Yanzu waɗannan maganganun da Shehu Ɗahir ya fito yi, shi yasa dukkan ba shi da kuke a Qur'ani za mu zo mu riƙa danna. Yanzu wannan hadisin fassarar gatari ya mai, wallahi ba daidai shehi ya fassara ba, wallahi bai san hadisi ba. Ya zo ya yi wannan cakuɗe cakuɗen da ya ka kawo hujja wai ba abin ɗan izala sallah da wannan hadisin, billahi alladhi jahilci ne, jahilci ne Shehu Dahiru Bauchi yayi. Na rantse da girman Allah bai da magabaci akan wannan. Ba alaƙar waɗannan hadisan da alaƙar ba abin ɗan izala sallah, babu, wallahi jahilci ne. Da haka muna nan muna tattara karatu. Ko wannan Qur'ani da kuke ta amma wai a ce wani mahaddaci ne, wallahi muna nan muna fitar da wasu kurakuran da i wajen karanta Qur'ani da tafsirin Qur'ani. Sai mun zo mun riƙa dannawa mu ce to a nan gurin shehi ko dai jahilci ko rashin sani. Wallahi za mu zo mu faɗa. Kuma suna nan kan ba mashin da ake a ce wani mahaddaci ne, wallahi za mu zo mu ga tuba-tuban da kurakuran da yi a tilawar da wanda iya tafsirin. Yana nan yana ana takamar Qur'anin. Malam Abubakar Mahmud Gumi ya zo ya rubuta littafin tafsirin Alqur'ani.
Gashi nan ya mutu ya bari, yau duk 'yan izala suna da shi a maktabarsu. Gashi nan, gashi nan, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Ina na Dahiru Bauchi haka? To yanzu Abubakar Gumi ne mahaddacin Qur'ani wanda iya Qur'ani hidima ko Dahiru Bauchi? A kawo mana littafin Dahiru Bauchi da ya rubuta na tafsirin Alqur'ani, a kawo mana. Wannan na Malam Abubakar Mahmud Gumi ne, duk duniyar ilimi ta sallama mai. Gashi nan, duk inda yake buƙatar shaida da waye da sa hannu da babu inda babu, ba inda ba a kai shi ba. Wannan Madina ne, Azhar ne, ba inda ba a kai shi ba. Sun yadda a karanta shi a duk duniya. Littafin Abubakar Gumi ne. A kawo mana da Dahiru Bauchi haka. To Abubakar Gumi ne yi nasara ko Dahiru Bauchi? Wanda ya zo yi wannan nasarar a da'awa ya mutu ya bar irin wannan ayyukan. Ga tarjama da Hausa, harshen Hausa, shi ma na Malam Abubakar Mahmud Gumi ne. Yana cikin wanda ya fara yi a ƙasar Hausa, wanda ya ɗau Ƙur'ani ya fassara da yaren Hausa don al'umma su samu sauƙi. A ƙasar Hausa wa ya fara wannan aiki da harshen Hausa? A nuna mana na Shehu Dahiru Bauchi. Wannan duk aikin Malam Abubakar Mahmud Gumi ne. Ga Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, shi ma duka na Malam Abubakar Mahmud Gumi ne. Gashi nan duka muna da shi. A nuna mana aikin na Dahiru Bauchi yi wa addini, a nuna mana. Na haka abin da Dahiru Bauchi ya kasa, Allah Ibrahim ba zai iya ba. Dahiru Bauchi ya yi a lokacin ma da su Malam Abubakar Gumi suna mai kara. Yau ko in Malam Ibrahim Dahiru Bauchi ya ce zai yi wasu maganganu, billahi da mu ba karar da za mu iya mai, don mu bai da wata alfarma akan mu kowace iri, don mu dan biɗa bai da kowace irin alfarma akan mu. Masaluhu ka masalil kalbi ne, in tahmil alaihi yalhasu aw tatrukuhu yalhas. Mu bai da wani matsayi a gurin mu bayan wannan. Yawwa, da haka Malam Azamfari ba sa'an ka bane. In Malam Azamfari sa'an Ibrahim ne, inda ka ƙyale su wallahi ba zan yi magana ba. Amma taba Malam Azamfari da kai ya nuna rashin kunyarka da rashin mutuncinka. Farin gemu Malam Azamfari ya kai ya gaya Malam Ibrahim wannan magana, da ka ƙyale su isu isu shikenan. Amma shiga rigimar da tafi ƙarfinka da kai shi ta sa za mu taɓa ka, mu taɓa Ibrahim ɗin, kuma mu taɓa har Ɗahir Bauchin, dan duk suna da abin taɓawa. Yawwa, kuma wa in uttum udna, shikenan. Abin da Dahiru Bauchi bai iya ba, wallahi Ibrahim Dahiru Bauchi ba zai iya ba. Wallahi ƙarya yake.